Duk annabawan da Allah ya turo a duniya, babu wanda ya samu ɗaliba da mabiya wanda suka bashi kariya, suka bi umarninsa kamar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wani annabin mabiyan sai su ce, "Ka je kai da Allah ku yi yaƙin." Wasu ce, "A'a, sai Allah saukar mana da kaza daga sama mu yadda da kai." Amma su me su Allah ya ce? Falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nuran ladhi unzila ma'a. Haka Allah ya yabe su. Su ne sahabbai radiyallahu anhum. Shi yasa tsakaninmu da su babu bakar magana sai addu'an alkhairi. Saboda me? Saboda su suka yi wa addini hidima, Allah ya samu a cikin danshin addinin a yanzu. Inda sun zauna a garin Makka da Madina suka yi ta cin dan wake ko Indomi, da addinin bai zo nan wurinmu ba. Amma suka sadaukar da rayuwarsu suka isar da addini zuwa ga al'umma. Don haka yake cewa, "Fashhadu, ku shaida, wa ana ma'akum mina shahidin, ina tare da ku a cikin masu shaidawa." Babban darasi da ke cikin wannan aya shine, na farko, Allah ya alkawari da dukkan annabawa da manzanni za su bauta mar shi kadai, za su gaya wa mabiyansu akwai annabin ƙarshen zamani, Annabi Muhammad, iya zuwa. Annabawan sun yi alkawari. By implication, duk waɗannan mabiyan annabawan a duniya wajibi su yi biyayyan alkawarin da annabawa suka yi wa Allah on their behalf. Na biyu kuma, muna da tabbacin Allah saukar da wasu takaddu, wasu ya gaya mana sunansu, wasu bai faɗa ba, duk mun yi imani da su. Na uku kuma, mun an tabbatar a cikin mabiya annaba akwai wanda suka cika alkawari suka bi annabin ƙarshen zamani, su ne irin su Abdullahi ibn Salam, irin su Salmanul Farisi radiyallahu anhum. Wasu Yahuda ne, wasu Nasara ne, sun musulunta. Akwai waɗanda kuma ba su yi ba, wanda suka bi musulunci sun cika alkawarin, wanda ba su yi ba sun yi mai sun warware alkawari. Allah ta'ala ya ba mu ikon cika alkawari da tsayawa akan abin da annaba suka karantar da mu, musamman annabin ƙarshen zamani Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.